Malamai, gaskiyar magana da nake ji ana cewa duk wanda yake sai mutum ba tare da haƙƙi ba, mutumin yara wanda ya kashe mutum ba tare da haƙƙi, mutum ya rataya a wuyansa. Na ɗauka laifin da ya yi wa Allah ya koma kan wanda ya kashe shi. A'a, shi laifin da ya yi tsakaninsa da Allah yana nan. Shi wanda ya kashe shi iya laifin mutuwa ya ɗauka. Dan da ya ce fatabu abi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar zaka zalimi, yana nufin laifin kisa na ba wai ka ɗauke min duka alhakin da na taɓa a rayuwata ya dawo kanka ba. Watulu alaihim naba abnai adam bil haqqi iz qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannaka qala inna ma yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ismuka fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u adh-dhalimin fatawwa lahu nafsuhu qatala akhihi faqatalahu fa asbaha min al-khasirin. To wannan shine kisan kai, ta'addancin da aka fara a duniya kenan. Dan uwa da dan uwa, ‘ya'yan Annabi Adam wanda ya haifa akwai guda biyu, Kabila da Kabila. Sai matsala ta taso, an ce akan ɗayan biyu ne, ko dai akan wata mace ce ko kuma akan wata ibada da suka yi, Allah tawa zai karɓa. Idan ita Hawwa'u tana haifan tagwaye tagwaye ne, sai ta haifi namiji da mace, ta haifi namiji da mace. To idan aka haife ku ku biyu, aka haifi ciki na gaba, tunda ba inda zaka je kai aure, dole sai a gidanku. Da haka lokacin ba haramun ba ne ka auri kanwarka, tunda ba inda ma zaka je kai aure sai kanwar taka, tunda daga ciki ɗaya aka fito. Da akwai wani gidan na ba Adam ba, sai ka je can ka yi aure. To shi Annabi Adam shine mutum na farko da ya fara haihuwa a duniya. To kaga in za a ci gaba da zuriya, sai dai a yi ta auren juna. To ba a haramta ba, sai dai in aka haifi biyu, aka haifi biyu, wacce aka haife ku tare to ba ita za ka aura ba, sai ka auri wacce cikinsu ya biyo ba, shi kuma sai ya auri wannan, ya zama kamar an bambanta haihuwar. In ta haifi tagwaye, ta kuma haihuwan tagwaye, to wannan sai ya auri wannan mata, wannan kuma ya auri waccan. To shi wannan sai ya ce wacce suka fito tare ita yake so, saboda ta fi wacce suka fito da waccan kyau. To a za a tantance, aka ce to shikenan, yanzu kowa ya yi ya ba da wani abu a ga ko Allah zai karɓa. Shi wannan kiwo yake, wannan kuma noma yake. Wannan sai je ɗauko, tunda an ce za a ba Allah, sai ɗauko babban rago dirƙame mai sai ya bayar. Shi kuma wancan sai ya ɗauko hatsin da ya lalace, ɗauko hatsin da ya lalace sai ya bayar. Shine fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar. To da ya ga an karɓi na wannan, qala la aqtulannaka, sai na kashe ka. Lokacin ma ba a ma iya kisan ba, shine ya fara cewa zai yi kisan kai. Bisa Annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya kashe wani, to sai an ɗora ma wannan mutumin alhaki, domin shi ya fara koya wa mutum yadda zai yi kisan kai. Shi yasa ba a ma iya binne mutum ba sai da Allah ya aiko hankaka, suka yi faɗa, ɗaya hankakan ya kashe ɗaya, ya binne shi, wancan ya ga yadda ake yi sannan ne ya iya binne shi. Ba asallahu guraban ya basu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhihi, ya nuna masa ya ake binne mutum an kashe shi. Allah ce min azali zalika katabna ala bani isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasa jami'an wa man ahayaha fa ka'annama ahaya an-nas. Saboda wannan ta'addancin da suka fara, Allah ya ce na rubuta in ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe al'umma ne.